Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Suleiman M. Dubai, ɗaya daga cikin aktocin ƙungiyar Dubai Entertainment Gombe. Wato abin da zan faɗa na farko, muna masu miƙawa jama'a godiyarmu ta musamman, musamman Gombawa, yadda kuke ba mu haɗin kai sosai sosai bisa in mun yi fina-finanmu kuke karɓa. Ba abin da za mu ce muku sai dai Allah bar zumunci. Sannan zan miƙa godiya ta musamman ga 'yan downloading, waɗanda idan mun yi fim muke kawo masu, suke sayan poster, suke sauke a kwamfutocinsu, suke raba mutane. Gaskiya 'yan downloading, kuna ba mu haɗin kai sosai sosai. Ba abun da za mu ce muku sai dai Allah ya bar zumunci tsakanin mu da ku. Gaskiya kun nuna mana gata sosai sosai, Gombawa. Ba abun da za mu ce sai dai Allah bar zumunci. Duk da fina-finanmu ba wasu masu ƙarfi ba ne, kukan karɓa ku tallata shi a gurin jama'a su kalla. Wannan abun Allah ya saka muku da alkhairi. Zan yi amfani da wannan damar na isar da wani saƙo ga sauran jama'a. Cikin yardar Ubangiji mun fara ɗaukan sabon fim mai nisan zango wanda aka masa laƙabi da Kogezo. Insha Allahu wannan sabon fim ɗin namu za mu fara kawo muku shi a cikin wannan watan 11 da muke ciki, da yardar Ubangiji. Sannan yanayin yadda za a dinga sake abun, za mu ke sake shi a ƙarshen wata ne. Za mu ke sake episode hurhudu sabila da wasu dalilai. Sannan jama'a, muna roƙonku da dukkan wanda ya ga wani kuskure ko wani gyara, to muna roƙon alfarma da ya zo ya gyara mana. Sannan muna masu ƙara roƙonku da baku haƙuri akan ku dinga yi mana uzuri bisa al'amuran namu yanzu ba wai mun kai wani level ba ne. To don Allah don Annabi muna so kar ku yi comparing ɗinmu da wasu manya waɗanda already sun riga da sun zamo highly, highly industrialized. To muna so ku yi ci gaba da mana uzuri kamar yadda kuke yi dai. In mun yi duk da abin baya da ƙarfi, ku karɓa don Allah don Annabi. Muna da branch gurare daban-daban a faɗin arewacin Najeriya. Na farko dai, in fim ya fito a ƙarshen wata, za a bi za a raba fastoci. Za mu raba ma 'yan downloading na cikin Gombe. Ga wanda suke Maiduguri, a Monday Market akwai Ali Editor, yana cikin Monday Market, layin 'yan zannuwa, za ku iya samu a gurinsa. A Kano za ku samu a Zoo Road gurin Yusuf Magarya, ko kuma Ƙofar Wambai za ku samu a gurin Muhammad Kabara ko kuma Isa Magembo. A Bauchi, kasuwar Winti, za ku samu gurin Alhaji mai kwamfuta. Insha Allahu za ku samu a Bauchi. Mutanenmu na Yobe za ku samu a gurin Ari, wanda ake ce masa Ari Gana, wanda yake bakin kasuwa idan ka shigo babbar kasuwa na Yobe. A Yola akwai Muhammad Isa wanda yake anguwan Magangara, shi ma za ku samu a gurinsa. A cikin Dambuwa za ku samu a gurin Ali Aga. Dukkan wani state namu, musamman na arewacin Najeriya, cikin yardar Ubangiji za su samu. To da yardar Ubangiji dai a nan ne nake cewa tsakaninmu da ku 'yan kallo, Ubangiji Allah ya bar.
Wannan zoben na Amine ta ba. Na ƙarami. Na dawo miki da shi. Ko da ta dawo ban dawo ba, ki mayan mata da shi.
Allah, ga bawanka nan. Allah ka kula min da shi. Allah ka tsare shi. Allah ka kiyaye min shi, ka raba shi da sharrin wannan Yakubu da dukkan wani maƙiyi a rayuwar shi.
Abin da nake buƙata a gurinka shine ka bani dama na je na kashe Sanda.
I'm Sanda, AKA the Domozai. Domozai. Domozai.
Peter, a sanar da mai gida cewa Sanda ya taho.
Sanda ya taso, yana kan hanyar shigowa garin nan.
Ya aka ka tabbatar da haka?
Ka ce baka labarin 18 January 2012 yanda ya kashe mahaifinka.
Let the game begins.
Sabo dole da zane, zaki shi sarki ne.
Anwar.
Sanda.
Duk wata hanya da na tabbatar El Yakubu zai bi don ya samu alfarma, ni kuma zan yi amfani da damar da Allah ya bani in daƙile ta.
Yanzu duk abin da ya faru bai zama maka izina ba?
Ina son a kawar da shi.
Are you serious?
What are serious?
I don't know that you are beautiful.
Wallahi azim, idan ka taba jikina zai zama na abu na ƙarshe da zaka taba a rayuwarka.
You are under arrest. Sa masa handcuff.
Kai ma lokaci yayi da ya kamata ku yaba wa aya zaƙinta.
Ka san maganar da zaka dinga gaya mana.
Ki bar mu mu yi abin da ya dace.
Hajja mu muje ba.
Sau nawa zan gaya maka cewar ka ɗauke ta daga garin na? How many times I'm told you? Wallahi in ta kuskura ta buɗe ƙofar nan, sai dai wata magana ba ita ba.
Hajja mu muje ba bolio.
Kamfanin nan yaya?
Duka ba ku. Yawwa.
Kai, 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 kai.
Rabon da na yi gudu.
Kai!
Kar ka buɗe mana.
Me za ka yi?
Zan gani ne mana.
Ka ga me?
Me za ka gani?
To me ne kan a ciki? Duk ba ga mu nan ba?
Rabon da na yi gudu irin wannan.
Tsaya ka gani.
Duk ba ga mu nan ba?
Tsaya ka gani, tsaya. Sake mana, sake mana.
Haba mai kaza, za a cinye ma jaka ne ka?
Cinye ma abun cikin za mu yi ne? Muna tare?
Rabon da na yi gudu irin wannan tun ran da kwallawa suka bi mu.
Okay.
Yawwa.
Ji, ka san me za a yi?
Me kuma za a yi? Kuɗi za a raba mana, abin da za a yi kenan.
An sani, an sani.
Hankalinka man, za a raba a yi. Ka je ka so mana leda dan yanayin jakan. Ka gane, idan ba wai leda muka samu ba, kowa aka bashi kason sai sa a leda. Ka gane, kowa aka bashi kason sai sa a leda. Ka je ka so mana leda yanzu.
Ha ba da ledan me kuma wani wannan?
To kai cin kuɗin ka za mu yi?
Kai, ina kuɗin da zan yarda da ku? Babu, ba inda zan je.
Ka ga mai kaza.
Babu inda zan je.
Shi Wala hairan mu.
kawai a raba ta kawai. A raba ta kawai.
Mu ne.
Kana kallon forward din da muka yi jiya ma fa na cire ma hakkinka na baka.
In ma ya san mu da wannan halin da a yanzu mun tuba.
Ai yanzu ba ma yi.
Kai ne ka gudu da jakan fa. Ka je ka samu leda.
Ka je ka sayo leda ka dawo.
Ni fa gaskiya ba wai bane kawai dan dai.
Muna nan ba.
Baka san mu ba ne?
Ha?
Duba wannan fa.
Haba. Kai sori mana.
Ka gani nake kamar ya bule fa.
Ya tafi. Ya je ya tafi. Yawwa to.
Wai, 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 ya je sayo leda wai. Yanzu ya ne?
Ha. Ka sake man, zan rataya ne.
Haba Lawan, zan gudu ma ne?
Ka bari in rataya ta.
Ka tsaya mana. Haba Lawan, ni
Fa ni fa ka sani na sani.
Tare za mu tafi da kai. Ban ba ka da ni ba ne?
Rataya.
Kaga yanzu.
Rataya.
Kar mu bari wannan shi mai kaza in ya dawo sai ya jira mu kuma.
Yauwa, ya tsaya ne na jiran mu yi nan wajen ka gani.
Yawwa. Ban gane ba, kana ta dariya.
Mutumin ka mai kaza da tuna mana wajen sayo leda yana can ai. Yanzu ka san mene? Mu shiga mu raba kuɗin nan, ba hayaniya, ba cece kuce, kowa ya ɗauki nasa.
Wai in ba ma mai kaza ba, wai mu ne har zai yadda da mu wai? Kai, wai dai sunna.
Yanzu ya
Shi kan ma da na rasa me yasa ba shi da sa'a ne. Shi muna tare da shi daɗin daɗewa, amma har yau bai san halin mu. Yana can sayo leda.
Yanzu mu shiga dai mu samu mu zauna mu kasafta kuɗin nan yadda ya kamata. Yawwa, ka dauna kai donawa, ba cuta ba cuta.
Shi kan ma dai ba shi da sa'a.
Ko kaɗan ai.
Komai sai dai mu mu dinga samu, shi kuma babu shi a ciki.
Kaɗan. Yanzu dai mu shiga dai mu zauna mu raba kuɗi.
Yawwa, yanzu Lawan, abin da zai faru shine, tunda ka ga mun ɗebo rana, yanzu sai ka samu ka je ka gida ka watsa ruwa ka huta, ka gane ne? Ni ma yanzu zan shiga in yi wanka in huta. Zuwa anjima in rana ta ɗan yi sanyi, sai idan wannan anjima sai mu haɗu a bakin majalisa sai mu haɗu. Yawwa, yanzu sai mun haɗu.
Kai, kake magana sai mun haɗu ne? Ni kake ga wai sai mun haɗu? In je na yi wanka? Haba, ayari. Ai yanda muka ɗauko muka zaga mai kaza iya wajen sayan leda, to mu tsaya iya mai kaza, amma ni baka isa ka zaga ni ka ci kuɗin nan kai kaɗai ba.
Shikenan, mu shiga, mu shiga.
Mu je mu.
Ga mu ga gida.
Haba, kai ka isa. A'a, mu je.
Yawwa, ina kike?
Dama baka sallame ta ba ne?
Jiya dai baki ɗaura ba.
Ban ɗaura ba, daman kai nake jira ka je mana cefane.
To alhamdulillah. Yawwa, to alhamdulillah. Yanzu abin da za a yi, tunda dai yau ɗin, Balki, ga wannan. Ki yi sauri ki je can magangara, ki je ki siyo mana kifi, ki zo ki ɗaura.
Magangara kuma? Rana ta yi fa, kuma ka san magangaran nan gaskiya tana da nisa.
Kamar yaya? Ni ne fa na ce ki je ki magangara, ni ne na baki umarni fa. Ki yi maza maza ki je ki siyo mana kifi, kuma can ne nake so ki je ki.
To kai da baka cin miyan kifi kuma me ne na wannan kuma yau?
Mijin ke na aikan kina cewa akwai hatsari?
Kai, kar ka sa mun baki. Kar ka sa mun baki, ni ban san me yasa kullum sai ka zo gidan nan ba.
Amma dai na ce ki je ki magangara ki sayo kifi. Ina sane da ranan yayi.
To kai da baka cin miyan kifi, me ne kuma na wannan?
In banda Balki da sha'aninki, yau bace gidan namu akwai bako ba ne?
Wannan din ne bako? Lawan da kullum a nan yake cin abinci?
To yau dai da kifi za a yi.
Wannan jakan fa?
A'a, kikan menene na ce miki? Ki je kiki nemo kifi ko? Ki je mana Balki. Ki je kiki siyo.
Yawa, a dawo lafiya. Kai,
yau zauna. Kana da gaggawa, zan buɗe.
Dole ne gaggawa fa. Kai ka san da yadda aka samu jakan nan tsakanin.
To ka zanna.
Mu zauna dai. Mu zauna, ka shiga ɗaki kai kaɗai ka kulle, mu zauna.
A gidan zan gudu
ne. Mu je, eh, mu zauna. Ai ga ni ga ka. Kai,
bismillah. Bismillah. Kai, tsaya mu.
Wallahi. Ka san hana cire rai? Na yi tsammani ni kan haka zan mutu.
Ba za ka yi kuɗi ba.
Ba zan yi kuɗi ba.
Haba malam. Ka gani nan? Tun da nake duniya ban taɓa cire rai akan ba zan yi kuɗi ba. Cap! Ka san menene zai faru? Yanzu zan fara tsume mutane. Ka san mu ma haka suke mana.
A, kai tsumewa za ka yi, ni kuma ɗagawa zan soma.
Allah.
Allah. Haba.
Kai, ka gane ne? Na ga tun da muka shigo da jakan nan, hankali yarinyar nan ba a jikin take ba.
Buɗe.
Abun mamaki ba ne ga ta dawo.
Buɗe mu kasafta kafin ta dawo.
Zan buɗe, zan buɗe mana. Kai, kai, kai wannan mana.
Buɗe mana. Ka tsaya.
Lawan, kana da mugun matsala ka.
Buɗe.
Kana da gaggawa a rayuwarka.
Buɗe mu gani.
Dai ba zan gudu ba dai.
Buɗe, buɗe.
Balki, ya me dawo da ke?
Ban samo kifin ba.
Kina nufin ki sai min har kin je magangara?
Ya na ga dukkan ku a razane, me yake faruwa ne? Na san ba ku da gaskiya. Ni tun da na fita na san kawai akwai wani abin da yake faruwa. Ni ban yarda da jakan nan ba. Buɗe jakan nan in ga me a ciki.
Kin gane ne? Me kaza ne? Ina wannan din?
Me a jakan nan?
Ina tattasai da tumatur ɗin da ya aike ki?
Ina ruwanka? Me yake faruwa ne? Me a cikin jakan nan?
A'a, wannan wallahi ba.
Kawo jakan nan duba me a ciki.
A'a, wallahi ba komai.
Lawan,
wannan Babu komai a ciki.
ba komai a ciki.
Na gan ku a birkice, na san akwai wata a ƙasa.
A'a, ki kwantar.
An ce miki ba komai.
A ciki dai fi sabilillah.
In ba komai a ciki, buɗe in gani. Ni daman ba da kai nake yi ba, Lawan, na san kai daman baka da gaskiya. Duk inda ka zo ka haɗu da mai gidana, kullum sai kun yi wani abu. Kullum ana maganan ku a cikin gari. Abin da kuke yi fa ya ishe ni. In kuka ɗebo abin da fi ƙarfin ku fa, ba ruwana. Buɗe jakan nan in ga me a ciki, ban yarda da jakan nan ba.
Ki kwantar.
An ce miki ba komai, ba komai.
Ni dai kana gani na kullum ina faɗa maka gaskiya, da kai da wannan abokin naka da ban yarda da shi ba. In kuka ɗebo abin da ya fi ƙarfin ku, akan ku zai ƙare.
Ba komai ma, ba komai,
ba A'a, Balki, ki ba ki dada ni ba ne, ni ba ki dada ni ba.
To kawo in gani.
Wannan ba komai a cikin ta.
Ku jira kanku fa, in kuka ɗauko abin da ya fi ƙarfin ku fa, akan ku zai ƙare, ni ba ruwana.
Yanzu Lawan, a'a, sai ka fita da jakan nan ko?
In je ina da shi? Gidan uwar wa zan je da shi? Ka ajiye shi a wajen ka ne, a gidanka fa muka zo muka ajiye shi fa. Ya kake mana haka ne a gidanka? A gidanka fa muka zo muka ajiye.
Yanzu wannan abun a same shi a gidan, a cikin gida.
To ina kake so a kai shi? Ina kake so mu kai shi? Ka shigar da shi cikin ɗakin nan ka adana shi. Saboda kaga matan kan nan yadda take mana bincike, wallahi in baka adana shi da kyau ba, sai ta je ta binciko ta tona mana asiri, duniya su sani. Mu ji kunya. Ni kan kaga bari in je gida tukunna, baba tana nema na.
Lawan!
Eh, a na je, baba tana nema na ne, ina zuwa.
Yawa, Lawan! Lawan! Lawan, tsaya, tsaya, tsaya. Ni za ku raina wayo ko? Ni za ku raina wayo ko? Ni ina kuɗin? Ni fa akan kuɗin nan wallahi ban da mutunci, ka gani. Ban da mutunci, ina jakan take? Ina jakan? Ina jakan? Har wani in je in sayo leda. To na je na sayo ledan na dawo. Ina jakan take kawai, malam?
Ka son ka iya gidan ayari.
Kai daddy. Ina jakan? Ina kuɗin?
Tana gidan ayari.
Kuɗin.
Mu zo iya gidan ayari.
Mu tafi, mu tafi.
Gaskiya ya kamata ka faɗa min fa abin da yake faruwa fa. Ka shigo cikin gidan nan da wata irin jakan da ban gane ba. Ka hana ni shiga ɗakin, balantana in san me a cikin jakan nan. Me yake faruwa ne kam? Ina maka magana ka mun shiru.
Kai Ari! Ari!
Kana jin ana sallama ba za ka ansa ba? Ya kamata ka je ka duba wanda yake sallama.
Zan je, kin gane ne, zan je. Amma dan Allah dan Annabi Balki, kar ki buɗe ɗakin nan, kin ji?
Me yasa ba zan buɗe?
A'a, ba na so ki buɗe, dan Allah dan Annabi, kar ki
In dai kana da gaskiya ka ɗauko jakan nan. Ni fa zan je in duba fa.
Haba Balki.
Ni ban gane abin da kake ba fa a gidan nan kullum ba fa.
Haba Balki, dan Allah dan Annabi kar ki buɗe. Yanzu wane ne ya zo nema na fi sabilillahi? Kar ki buɗe ba.
Yanzu in kana da gaskiya za ka dinga irin abin da kake yi ne? Kullum kawai mutum ya dinga haka haka.
Sani, lafiya kuwa na ganka gaba ɗaya a birkice haka nan?
Ayari, ina fa lafiya? Ina fa lafiya? Kana ga an yanka kayukan yara guda uku an sa a jaka an ba wani yaro. Allah ya sa an kama yaron, amma kafin a kama shi wai wasu matasa guda uku sun ƙwace jakan sun gudu da shi. Yanzu an baza CID da yaron yana shiga gida-gida, ana so a gane waɗanda suka ƙwace jakan.
Yanzu hakan nan?
Yanzu haka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai Sani, abin da kake faɗan nan da gaske ne?
Abun da yake faruwa, to kai na san yanzu haka yau kana gida, na san baka san me yake faruwa ba. Za su iya zuwa, za su iya zuwa. Shi ya ce bari in zo in gaya maka.
Wallahi ban da labari.
To ni dai kaji kuma kaga tafiya ta.
Yanzu Sani, ka ce an zuba hukuma?
Ha, to kai mai damuwanka? Na dai gaya ma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu
Bari dai ya dawo gidan nan. Yau sai na san me a cikin jakan nan, wallahi sai ya mun bayani, in ba haka ba gidanmu kawai zan tafi. Hakurin ta ƙare yanzu kan ni gaskiya.
Haba Barki, tun ɗazu kina ta tsayuwa fi sabilillah, ai sai ki sa hankali na ya tashi ai. Ki haƙuri dan Allah dan Annabi, ki samu ki zanna ma. In ina ganin ki a tsayen dai bana jin daɗi bari. Ke fa matana ne ba.
Gaskiya in baka mun bayanin abin da yake faruwa ba, ni gidanmu kawai zan tafi.
Barki, wai tun ɗazu dan Allah baki da ni ba ne? Na ce miki zan yi miki bayani, hankalinki kin riga kin ɗaga shi akan jakan nan.
Ya za in yarda da kai? Ka shigo da wani irin jaka, ka mun bayanin me yake cikin jakan nan, ka kawo ka buɗe in gani, kana ta kame kame.
Zan buɗe, amma dan Allah magana zaki tafi gidan kunnan, dan Allah ki fasa. Zan kawo, zan buɗe miki, zaki gani. Amma dan Allah. Subhanallah. Kai! Ka faɗa min me yake faruwa. Da na ga ka shigo a da gudu.
Kai ka san me yake faruwa kuwa?
Ka min bayani menene yake faruwa. Ka min bayani mana, Lawan.
Lawan, ya za ka shigo mana cikin gida haka? Me ne, me yake faruwa ne?
To baka jin gaya maka.
Ina jin ka.
Hukuma ne sun zagaye anguwan nan ko ta ina, kuma gida-gida suke shiga akan wannan jakan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Na rasa inda zan yi, na rasa ina zan saka.
Jakan mun nan?
Wallahi na rasa
Daman na sani.
Inna lillahi.
Wallahi daman na sa ko wani abu a cikin jakan nan. Shigo ɗakin nan ka ɗauko jakan nan mu ga me a ciki.
Zan yi miki bayani.
Ka ɗauko kawai, ni duk abin da za ka faɗa ba zan taɓa yadda da maganan ka ba. Ɗauko kawai ka buɗe in ga me. Wallahi gidanmu zan tafi.
Kar ki tafi.
Ɗauko jakan nan kawai mu ga me a ciki.
Lawan, tsaya. Kin san menene? Wallahi zan faɗa miki tsakanin mu da Allah.
Gaya mata.
Kin san ni da Lawan muna da matuƙar jaraban son kuɗi. To abun da yake faruwa shine muna tafiya ko mun zo mu kan kwana, sai muka ga jaka a gefen wani nan batu kusa da wani itace. Muka ga jakan, to sai muka yi tsammani kuɗi ne a ciki. Da ni da shi sai muka ɗauko ranan har mun zo mun same ki a nan, muka sai gashi. To da muka ɗauko mu mun mayar kuɗi ne, muna buɗewa kuma sai muka ga Wannan takardu a ciki.
Takalmi.
Ban gane ba, kowa abin da yake faɗa daban, kawai ba ku da gaskiya. Ɗauko jakan nan fa, ka ɗauko in ga me a ciki, ni gidanmu kawai zan tafi. Ɗauko ka buɗe mu ga me a ciki kawai.
Kin gane ne? Ba sai an buɗe ba.
Ni kawai
Tsaya ki ji haba Barki. Dan Allah.
Ɗauko jakan nan kawai in kana son yarda da maganan ka. Ɗauko jakan nan kawai in ga me a ciki.
Kin san me?
Tun ranar nake bin ka kawai kana haka haka.
Na rantse miki, Na miki rantsuwa, na miki rantsuwa abin da Lawan ya faɗa ba takalma ba ne, takardu ne. Kin san menene?
To ɗauko in gani, takardun ne zaka ta ɓoyewa.
Ba tsaya ki ji mana. Da muka buɗe abun sai muka ga ashe takardu ne, takardun ma kuma na police ne.
Eh, na yadda, na ji, ɗauko kawai, ɗauko a buɗe in gani.
To yanzu Abun da yake faruwa, hukuma ne suke neman.
Ɗauko ka buɗe in gani fa.
Yaya?
Yawwa, na same ku ko? To wallahi in ba a ban rabona ba, in ban muku rashin mutunci ban mutu. Wallahi. Shine kawai.
Haba mai kaza, a gabanka yana nan yana ajiye, ka kwantar da hankalinka.
Wallahi.
A gabanka suna nan suna.
Yanzu in banda kai mai kaza, muna yara mun taso mun girma, a samu abu mu cinye mu hana ka?
To,
A'a, mu ba azzalumai ba ne, ba mu koyi zalunci ba mu. Ina Lawan?
Ayari. Shiga ka ɗauko mai rabonsa.
Wallahi.
Ɗauko mai jakan.
Wallahi.
Shiga kawai ka ɗauko.
Ka jira mu.
To a bani, a bani, a bani kawai, a bani kawai rabona. Yau kuɗi ne kawai, a bani kuɗi kawai tafi. A ban rabona kawai, ni na san ku, kun san cewa na san ku. Kawai a ɗauko a ban rabona.
Ɗauko masa jakan nan ka Yanzu muke magana.
Yanzu nan muke magana. Cewa za mu ɗauko abun nan mu baka.
Ɗauko mai jakan nan. Ɗauko mai jakan nan. Sauri sauri, ɗauko mai jakan nan da Allah ka basa. Haba mai kaza.
Ya za a yi mutum ya hakkinka? Ka san ba zai yiwu ba ai.
Kai Lawan, wannan kuma shi waye? Kuma maganan me yake?
Wannan abokinmu ne, hakkinsa za mu basa. Bari ya ɗauko jakan ya basa. Shi ke nan, magana ta wuce.
Ka gane?
Mu mun ɗauki namu.
In ka fita ka yi nisa, kar mai jakan ya zama yana nan, ka gane?
Ba zai zama yana nan ba.
Ka je kai kan, yawwa.
Wannan kason ka ne a ciki.
Kason ka ne, mu
Mun cire namu kason.
Mu mun ɗau namu.
Allah ya taimake ku.
Sai mun haɗu.
Ka je mana, sai mun haɗu.
Sai mun haɗu a majalisa.
Sai mun haɗu.
Sai mun haɗu.
Yawwa, sai mun haɗu.
Alhamdulillah, masha Allah. Kai.
Kai, jafa'i.
Yawwa, irin abin da nake faɗa muku kenan. Daman na san ba ku da gaskiya, kuma wani mugun abu ne a cikin jakan nan. In ba haka ba, ba yadda za a yi ku bayar kuma kuna hamdala. Ku jira kanku wallahi. Yanzu dai Allah ya so ku kun kuɓuta ko? To wallahi next time za ku gane.
Ke, kin gan mu? In dai akan kuɗi ne, in dai akan neman kuɗi ne.
Gaya mata.
To ko gezau.
Gaya mata.
In dai akan kuɗi ne ko, to ko gezau.
Ko gezau ko?
Ko gezau.
To za ku ga ko gezau.
Dama jakan na yayansa ne ne.
Jakan na yayansa ne.
Na wansa ne.
Cap. Lawan.
Eh.
Lalle Allah ya taimake.
Kai. Kai kana ga da asirin ba su ya kenan.
Ina kwana?
Lafiya lau fa.
Ya gajiya?
Lafiya ƙalau, ya mutanen gidan?
Lafiya ƙalau, kwana da yawa.
Wallahi tallahi, kin san kasuwancin namu sai a hankali. La mukan je mu ɗan kakkasa kaya kafin masu siya su zo. Wallahi shi yasa jiya ban leƙo ki ba ai.
Ni me kuke sayarwa ne?
Eh, to kaya ne dai haka kawai muke ɗan kasawa. Wallahi kaya ne muke ɗan kasawa, muke ɗan neman biyar goma.
Shikenan, yanzu ya batun turowa? Don kaga gidanmu suna yawan yi min magana.
Wallahi kin sa na ji kunya wallahi. So amma dai ba komai, insha Allahu in na koma zan samu magabata na. Dai sai mu yi magana da su. Duk yanda muka yi da su, in Allah ya yarda a cikin satin nan zan turo insha Allah. Eh, ba dai ina nan ba? Eh, to ai an gama ai.
Yauwa, maganan anko ɗin, ka san fa auren ya kusa.
Haka ne fa, ina sane. Amma kamar nawa ne anko ɗin ne?
5,000 ne kawai, har da kuɗin ɗinki.
To dai ba komai. In na koma, insha Allah, so zuwa gobe in zan dawo, zan dawo miki da kuɗin anko ɗinki. Ya ba damuwanki dai anko ba ne kawai ke? Ha, kar ki damu, anko kan kin samu insha Allah.
Shikenan, to na gode. Yanzu ni bara in shiga cikin gida saboda akwai aikin da zan ƙarasa. In ya so sai mun ƙara haɗuwa.
To ba damuwa, ni ma bari in je in buɗe bakin nema. To mu je na raka ki. Yawwa, sai na zo. Kai! A'a. Na samu na kashe wannan wutan. Wannan wutan dai na gama da shi. To yanzu dai anko 5,000, ni da ko naira 50 ba na iya gani. A ina zan samu? To Allah zai yi. Bari in je in samu Habu da Lawan. Saboda yau ɗin nan ya kamata a je a buga abun da ya kamata. Yau ina da ɗan wata naira 100 a aljihuna.
Yawwa, kai, ashe ku dama ba ku da mutunci? Eh. Tsakani da Allah kun san abun da yake cikin jakan nan shine ba ku min bayani ba, kuka bar ni na tafi da shi. Eh?
Wani kan niyya ne aka kare da shi ne kan.
Ai a lokacin da na buɗe ina gani na ga kayukan mutane ne, na jefar na fita da gudu.
A rayuwa in kana son kuɗi ba abin da ba za ka gani ba. A nake baka labari, Balki matana ta ce wai dole sai mun buɗe ta ga me yake ciki.
Ya.
Ha? Yaya, muna maganan ka ne, maganan jaka.
Maganan jaka, ai yau na yi babban kamu.
To,
Allah.
Kaga kai inda kake burge mu, in ka samu baka ci kai kadai.
Wallahi.
A'a.
Ai gemun nan gemun arziki.
Baka sani ba. Ko buɗe ta ban yi ba.
Me aka samu?
Zan je zance. Tsaya mana, haba. Kai kana da gaggawa, matsala na da kai wallahi.
To kai ka buɗe mana, kana ta wannan.
Zan je zance ne.
Ba sai ka ba mu labari ba, kawai kai ka buɗe. To muna jin ka.
Zan je zance ne. Sai na ga wani ya ɗan tsuguna zai taɓa ruwa. Ya ajiye ledan a bayansa. Na ce to wannan duk yanda aka yi alheri ne.
Alheri ne.
Eh, buɗe sani. Kai. Wannan ya siyo mana, ya siyo mana leda.
A'a.
Ya siyo mana.
Buɗe kai kan buɗe mu je mu.
Mugu ne.
A'a. To. A bar rigan a ciki mana.
Bar rigan a ciki, kai ka ɗauko shi.
Yanzu wannan shine
Ya ba takalma ma.
Mu gansu. Gani zan yi. Ni kanta ai.
To, ka kawo kayan wannan, to ni ban ga ko kuɗi a ciki ba.
Ba komi wallahi.
Allah mai iko. Ai mun samu abun yi in banda abunka. Wannan fa su ne wanda gwamna ya ɗauka. Ko baka da labari ne? Su ne wanda gwamna ya ɗauka aiki?
Wannan tsumma.
Hukuman da gwamna ya ɗauka aiki?
Eh, GOSTEC ne. Ina kallo, to me za mu yi da shi kenan?
Ba ga irin ta ba, kullum ina so in shigar da kai, in shigar da ku gari a waye tsakani da Allah. Yanzu kaga wannan Alhamdulillah.
Ai ne, sai ka ce ga abun da za mu yi.
Kaga wannan abun da za mu yi da shi yanzu ɗaya ne. Kai ka tafi da wannan rigan, kai ka tafi da wando da takalmi, ni zan tafi da hula da bel da rigan ciki. Sai mu fito. Aikin gwamna za mu yi. Ha. Kana nufin ka ce yanzu baka gane ba?
Kai, mutumina, kai mugu ne. Na gano ka. Ka san Allah? Shi a mun samu aiki.
Za a ci abinci.
Hankali kwance, 'yan acaɓa za su na ba mu kuɗi.
Junction za mu je mu tsaya. Ina hulan take?
Ga ta nan a ciki da riga na. A'a, a'a.
Kai ka sa hulan rigan sama. Kar kai ka sa, kar mu fara daga yanzu. Ka kawo ka gani.
Amma fa ya kamata.
Ka kawo mana. Yanzu abun da za a yi, in mun saka sai mu bi junction na bayan gari. Wallahi ɗan acaɓa ya ga itatuwa da taɓare ba kuɗi zai cire ba mu.
Wai da ni ina so mu gangara hayin dogo wannan titin.
Duka za mu je mu. Yanzu abun da za a yi, tunda kun ga ana zaman banza, yanzu sai ku je ku shirya, ni ma in shirya, in ya so sai mu fito mu je. Kowa a cikin mu sai ya ɗauko taɓarya.
Kaga yanzu za mu na samu a gwamnati haraji a cikin sauƙi. Haraji kam za mu samu musu a cikin sauƙi.
To, kun ga tunda ni ne na ɗau hula fa, yanzu ni ne oga.
Ka gani ko?
Ai kai matsala ne.
Ka gani ko? Ta ya za in ɗau in tsinto kaya in zo ni ka ce kai ne oga?
Ba za mu wannan yanzu, mai kaza?
Mai kaza?
Kar
Kada ka bata lokaci ba. Wajen raba kuɗi fa.
Kuɗi dare za a raba. Wallahi kuɗi dare za a raba.
Kai ka je ka shirya ka fito shaf shaf. Ba mu da lokaci ba.
Kowane zamani yana zuwa da kalar tarihinsa. Kamar yadda a wannan zamanin Madugu shine tarihin.
Madugu da ya uzura mu. Madugu.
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 To kowa ya gwama ya ƙaraso Madugun tukunna.
Madugu!
Ni ne sarkin area nan gaba ɗaya. Wani ɗan iska da ka sani a nan ni ne babansa.
Babu wata mace da ta cancanta ta zama yarinyar Madugu ko yaron Madugu. Iya maza kadai nake buƙata.
Baba, Allah ɗan ba mu iska mu ɗan sarara mana.
Me haka? Ku fa jami'an tsaro ne.
Ya yi faɗa da hukuma, ya yi faɗa da gwamnati, Madugu ya yi faɗa da duk wani mai faɗa a ji.
Duk menene sanadiyar faruwan waɗannan abubuwa?
Son zuciya da ɗaukar hukunci cikin fushi tare da rashin ƙwaƙƙwaran shugabanci.
Idan ba a fara ba, to kar ka bari a fara. Idan kuma an fara, ka bi duk wata hanya da za ka bi domin ka daƙile.
Ni lauya ce mai zaman kanta, zan tsaya kai da fata akan kes ɗin Fatima har sai na ga mun ci nasara insha Allah.
Allahumma Allahumma salli ala
Kada ka sake ya wuce awa 24 ba tare da ka kawo ƙarshen sa ba.
Daga fitowar rana zuwa faɗuwarta.
Lalle sai na shafe labarinsa.
Na baka daga nan zuwa awa 24 ka yi dukkanin abin da za ka iya. Me kake takama da shi DSP? Bindiga!
Madugu! Madugu shiri ne mai dogon zango da zai fara zuwa muku a ranar 1 ga watan sabuwar shekara a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen haɗa magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya. Sannan kuma cibiyarmu ta kware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi ko syphilis, genital health.
Ina 'yan uwana mata masu fama da matsalar rikicewan al'ada.
Sanyi mai fidda farin ruwa, matsalar rashin haihuwa musamman shafar aljani, yawan mafarkai ko kuma farfadiya, istimna'i, wasa da al'aura. Hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam. Ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki, cutar HIV, musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, saurin kawowa, rashin ƙarfi, ɗaukewar sha'awa. Sannan kuma cibiyarmu ta kore wajen ba da magunguna kamar irin su ciwon koda, hawan jini, hepatitis B, ciwon hanta, diabetes, ciwon olsa,
ciwon mara ko kuma matsalar rashin haihuwa.
Muna tura magungunanmu a ko'ina a faɗin duniya.
Ina yan uwana maza da mata masu kowace irin cuta, ku tuntuɓi cibiyar Sha'aban, za ku samu waraka da yadda Allah. Sun zo muku da kowane irin magani na kowace irin cutar ku, waraka daga cibiyar Sha'aban.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban
cibiya ce ɗaya tamkar dubu a faɗin duniyar nan. Muna iya tura magungunan mu a ko'ina a faɗin duniya.
Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, a saman Beni, shago mai namba 8. Ko kuma a neme mu a jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank. Ko kuma a tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka. Ko kuma a tuntuɓe mu ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Sha'aban muna maraba da kowa a kowane lokaci. Mun gode.
Godiya ce jama'a suke sun zama gada yanzu Annur su ne gaba.
Jama'a assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Suleiman kamar yadda aka sani, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center Nigeria. Cibiyar da ta yi fice ta shahara wajen har haɗawa tare da ba da magunguna na gargajiya a tsarin musulunci. Wannan cibiya tamu ba a tsafi, ba a duba, ba a bori ko bokanci. Ni Ibrahim Suleiman Annur ina da albishir, babban albishir ga al'ummar garin Difa a keɓance. Ni Ibrahim Suleiman zan ziyarci garin Difa ranar 23 ga wannan wata na 11 har zuwa ranar 3 ga watan Disamba. In Allah ya yarda, ni da kaina zan yi aiki a nan ofishinmu da ke Dubai, masallaci biyu hannun dama, Kwanar farko idan ka je zaka same mu. Saboda haka wanda yake da wata matsala ko larura da ke nema ya ganni ido da ido, yakan zuwa ko kuma zai iya zuwa wannan ofishi namu domin tozali da ni insha Allahu, akan matsala ta iska ko matsala na sihiri ko matsala na hawan jini ko matsala na ciwon koda ko hepatitis B. Wannan cibiya ta yi tanadi da musamman ga mutanen da suke aikata istimna'i, wasa da al'aura domin biyan buƙata. Wannan cibiya ta tanadar muku maganin da muke kira masturbation cleanser kit. Magani ne da ke magance dukkanin matsaloli na istimna'i da mutum ya aikata, kama daga kankancewar gaba, ƙarancin ruwan mani, rashin sha'awa, ƙurarraji a jiki, yawan kasala, ciwon kai, matsala na yawan mantuwa, duka istimna'i na haifarwa. Idan an yi amfani da wannan magani ana samun dacewa da waraka daga dukkanin matsalar da istimna'i ya haifar wa ɗan adam, ko da ya haifar maka da rashin aihuwa in Allah ya yarda.
Jama'a ku sani, wannan cibiyar tamu ta Annur Islamic tana da tsare-tsare wanda suka sha bamban da sauran cibiyoyin magunguna. Muna aiki tare da zamani wajen binciko cututtukan mutane da magance musu shi da yardar Allah.
Ce jama'a suke su zama gada, yanzu Annur su ne gaba.
Salamu alaikum al'ummar duniya. Sunana Ibrahim, shugaban cibiyar Sha'aban, wanda muka kware wajen ba da magunguna na kowane irin cututtuka a faɗin duniya.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon sanyi, matsalar al'ada,
ciwon mara da kuma matsalar rashin haihuwa.
Musamman shafar aljani da kuma sanyin mara.
Istimna'i, wato biya wa kai buƙata, hakan yakan haifar da matsalar haihuwa da dai sauran matsaloli da dama a jikin ɗan adam.
Kai ina masu fama da uwa uba cuta mai karya garkuwar jiki.
Cutar HIV musamman a ɓangaren maza, kankancewar gaba, rashin ƙarfin namiji da saurin inzali.
Kamar irin su sanyin mara, sanyi mai fitar da farin ruwa.
Sannan kuma cibiyarmu ta ƙware wajen ba da magunguna kamar su ciwon ƙoda, ciwon siga, ciwon hanta,
hawan jini, diabetes, ciwon olsa. Cibiyarmu ta kara kawo sababbin magunguna na kowane irin cututtuka.
Sannan kuma cibiyar Sha'aban tana maraba da kowa wanda kowane irin cuta ta same shi.
Cibiyar Sha'aban bata tsaya a nan ba, tana tura magungunanta a ko'ina a faɗin duniya.
Wannan cibiya tamu ta Sha'aban tana miƙa saƙon godiya ga ɗumbin al'umma da suka karɓi magungunanmu suka samu waraka kuma suke aiko mana da saƙon godiya.
Cibiyar Sha'aban cibiya ce ɗaya tamkar da dubu a faɗin duniyar nan.
Kuma za a iya neman mu ta adireshinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Kanem Hospital, saman Beni, shago mai namba 8.